Rabuwa ce sanadi. Babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani kiran ne ya kuma shigowa. Sumi kam a kusa da wayar take. Nan idonta ya kai kan sikirin ɗin 'yar ƙaramar wayar. Nan ta yi tozali da namba ɗin Nazi, domin ta haddace ta tsaf. Wani tashi ta yi har iPhone ɗinta na faɗi ƙasa. Ke Hansai, wannan namban waye? Cike da tsoro Hansai ta hau in'ina. Ba da ke nake magana ba? Hansai ta ce, ni ma ban sani ba. Uhum, baki sani ba me? Me idona ke gane min ehe? Hansai ta ce, yi haƙuri, wallahi ban sani ba. Dan contact shida ne a wayana. Daga na anti sai baba, sai taki da ta Sadi da uncle. Wani zafaffen mari ta ba wa Hansai. Ƙaramar ƙara ta sa ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Anti ta ce, me ta yi miki Sumi? Mama ta jiyo, haba Sumi, me ta yi miki? Raƙwaf Sumi ta zauna. Ta ce, mama, tun ran da Nazi ya ga Hansai yake min abin da ya ga dama. Yanzu kusan watan mu ɗaya da ɓaɓewa. Dalili ya ce wai dole yana son Hansai. Ni kam ba irin faɗan da ba mu yi da shi ba. Ni kam ba zan iya haɗa ka da ita ba, na rantse. Shi yasa yanzu na ga ya daina kira na. Ashe sun haɗe yana bugo mata waya. Umma ta haɗa rai, ke Hansai, har wuyanki yayi kauri da zaki haɗa kafaɗa da Sumi? Har kin yi gogewar da zaki ƙwace saurayi? To wallahi ki kuka da kanki. Ki tsaya inda Allah ya barki, domin baki da wani gata, kina 'yar aiki. Ran anti ya ɓace, ta ce, ke Hansai, gayan gaskiya. Ta ce, wallahi anti ban san cewa shi ba ne. Kullum ana kirana da numban ban taɓa ɗauka ba. Kuma ban san cewa shi ba ne, kuma bana son sa. Sumi ta ce, shut up, me Nazi zai da ke? To wallahi ki kula da kanki. Anti ta ce, tashi mu je. Nan Hansai ta miƙe tana kuka. Umma ta bi su galala da kallo. Yo dama 'yar aiki in banda sangarta har da waya, ita da aka kawo aiki. Anti ta juyo. Umma kenan. Sai kuma aka ce 'yar aiki ba mutum bace wanda ya fi wani a cikin mutane, face mafi tsoron Allah. Mama ta ce, ku bar maganar. Ke Sumi, ku shirya kawai, tunda su Daddy ba su san cewa ba kwa tare ba. Umma ta ce, ya dai kamata. Bayan satuttuka, ɓangaren Nazi kuwa ya rasa yanda zai yi saboda ƙin ɗaukan kiran Hansai, duk ya fita hayyacinsa. Gashi har ga Allah yana missing Sumi, sai dai faɗanta ke haɗa shi da ita. Amma dole ya kula ta, domin ya san daddynsa bai san sun ɓata ba. Dama ummansa ke so ya yi aure ko ya daina shigar suwaga. Tabbas ya san aurensa da Hansai ba mai yiwuwa ba ne ba, tunda bata son shi. Gashi kuma 'yar talakawa, amma tabbas yana son ta. Ƙara kiranta yayi, ji yayi ta ɗauka. Farin ciki ya samu kansa ciki, siririyar muryarta ta doki kunnensa. Ya lumshe ido, nan ta fashe da kuka. Don Allah ka daina kirana, sabili da kana haɗa ni da mutan gidanmu. Kana cuta na, ka daina, ban so, ka yi haƙuri, ka riƙe wadda ke son ka. Ni na gaya ma ina da miji. Ko ni ba 'yar kowa bace face 'yar talakawa. Please, ba dan ni ba, don Allah ka daina kirana. Na gode da soyayyar ka gare ni. Ƙit ta kashe wayar. Tsayi yayi da wayar a hannu. Ya ɗaga kai sama. Idon nan yayi ja sosai. Ya ɗan miƙe. Dole na bi shawarar abokina. Na koma gun Sumi mu shirya. Ba zan so a dinga ƙuntatawa Hansai a kaina ba. Domin so, so mai son ka. Son maso wani kuma ƙashin wahala ne. Hakan kuwa akai. Ya nemi wayar Sumi sam ta ƙi ɗagawa. Wajen kwana 2 yana trying amma bata ɗauka. Da ƙyar da siɗin goshi abokinsa ya shirya su. Suka haƙura suka koma soyayyarsu kamar da. Ranar murna. Wajen ƙarfe 12 na rana Lami ta dira a Abuja. Hansai na tsifar kai a kusa da fulawoyi. Ta gano Lami niƙi-niƙi da kaya ta shigo. Da sauri Hansai ta je ta amshe ta tana murnar ganinta. Lami ta ce, ja'ira.
To tafiya na zo na yi da ke. Tsalle ta daka, haba, wayyo daɗi. Nan suka shiga site ɗin anti, ita ma ta yi mamakin ganin Lami. Ta ce, a'a, Lami ke ce haka da tsakar rana? Kin sha hanya. Zama ta yi, wallahi kuwa tafiyan gaggawa ce ta same ni. Shi baban Hansai da kansa ya je guna, ya ce a maida mai ita za a yi mata aure. Wallahi kuwa shi yasa kika ganni. Jikin Hansai ne ya yi sanyi, haka ma anti. Bayan ta ci ta huta ta yi sallah, anti ta ce, amma ina ga sai dai gobe za ku tafi. Kin ga yau Alhaji bai sani ba. Lami ta ce ba komi, yau da goben ai duk ɗaya ne. Hansai kuwa sukuku ta dawo jin cewa za a yi mata aure. Sam sai ta ji ba ta son komawa. Ba ta san wa za a aura mata ba, amma ta basar har ta gama ƙarfe 5 daidai. Iya ta yi mata kitso mai kyau. Washe gari misalin ƙarfe 7 suka gama shiri. Anti ta fito da kayan tsaraba tili, atamfa, shadda su takalmi, kaya dai turmus da sarƙa. Ƙaramar akwati ta yi mata ta ce ta ci biki da su. Kuka sosai Hansai take. Ta je suka yi sallama da Umma da Mama, su ma suka bata atamfa kowacce. Ta je gun su Sumi da Sadi ma suka yi sallama. Sabo aka ce turken wawa. Ko da ba zaman daɗi suke da ita ba, sun ji rashin tafiyarta. Haka dai duk suka yi sallama, anti ta bada kuɗin aiki 20,000. Sannan ta ba wa Lami 10,000 da kuɗin mota, su Mama suka ba wa Hansai 5,000 5,000. Da kuka ta tafi. Anti suka tafi. Direba ya tafi ya ja su suka tafi tasha. Shekara 3 kenan da zuwan Hansai Abuja. Yau gashi za ta koma don a yi mata aure. To mu je zuwa. Mangalu. Sai wajen ƙarfe 2 suka shiga Mangalu. A gajiye taxi ta ajiye su a ƙofar gidan. Suka furfuto da kayan. Wasu yara suka ɗaukar musu suka shiga ciki. Tun a soro take jin maganar Jummai tana maraba. Ganin yara na shiga da kaya. Da gudu Hansai ta rungume ta har da ƙwalla. Jummai ta ce, Lami, ke dai sannu, ya hanya? Nan Lami ta fito da 20,000. Ga kuɗinta, ni dama tun a can aka ban nawa. Ta ɗauki wasu kayan ta ce na tafi, domin so nake na je gida na huta. Jummai ta ce to an gode Lami, Allah ya saka da alheri. Ɗawainiyar da kika yi da Hansai. Ta ce amin. Bayan firarta da Jummai ta ce na ji daɗin ganinki fes Hansai, kamar dama can a birnin kika rayu. Sai ƙamshi kike yi. Dariya ta yi suka shiga ɗaki. Ta yi sallah ta ci abinci. Suna hira da ɗan Jummai da ya dawo daga boko. Jummai ce ta shiga ɗakin lokacin Hansai na ta fito da kaya. Ta ce inna, wai ina Baba Gwamma ne? Na san dai Baba ba yanzu zai shigo ba. Wai da gaske aure za a yi min? Jummai ta ce eh, haka dai na ji Malam ya gaya wa Lami. Amma dai an jima ma ji dalili. Zaunawa ta yi. Lallai Hansai, na yarda. Ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Duk iskancin mutum to akwai ranar ƙin dillanci. Wato ranar da hajar mai gari ta cika. Duk zaluncin mutum ƙarshensa bai da kyau. Hansai ta ce gaskiya ne inna. Ai in gaya miki tun lokacin da lalura ta samu Mudi na faɗan da suka yi da abokansa da suka yayyanka shi, Gwamma ta tashi hankalinta. Gani take kamar ni na yi mai asiri, har abokan suka samu dama a kansa. Akan hakan ta saida akuyarta ta je gun boka, wai ya bata maganin da za ta sa min don na nakasa. Duk wannan abu da take bata san na san abin da take ciki ba. Domin da kunne na na ji tana gaya wa Mudi da ke kwance yana jinya kan sai ta ɗau fansa a kaina. Hakan ta yi abinci ta zuba min duk don na ci. Ni kam tana kawowa na zubar. Tun tana zuba ido ta ganni daram. Ta daɗa tsangwama ta, ni kam addu'a nake ta zubawa kan Allah ya kawo min ɗauki. Bayan kwana 2, Mudi ya warware ya koma gun sheɗanin abokansa. Sati 2 tsakani, faɗa ya kaure kan kuɗi, inda Mudi ya ce ba zai ba da na wajensa ba, domin bai daina halinsa ba na.
bin su sace-sace. Nan suka yasar mai, ya ce kuɗin na gun mamansa. Washe gari sai ga su kuwa. Lokacin ba kowa gidan, Dije ta tafi talla, ni ma na fita. Malam baya nan, sai Gwamma kawai. Suka shiga. Mudi ya kasa ta ya tsare. Gwamma daga ɗaki ta dinga ɗuro musu ashar, wai ba za ta ba da kuɗin ba, ta cinye, na ƙarfi ne su zo su ƙwata. Da yake su 'yan zamani ne, suka ce idan ba za ta bayar ba sai sun illata ta. Mudi ya ce ta bayar kawai ya yi haƙuri, domin ya san halinsu. Gwamma har da buga tsalle ta ce ba za ta bayar ba, tana zagin su. Kan ka ce me, sun zaro adda da wuƙa, nan suka hau faɗa da Mudi. Gwamma har da ɗauko taɓarya ta kwaɗa wa wani a kai, kan ya fashe. Jin zafi ya shammaci Gwamma, ya lafta mata adda a hannu da ƙafa ɗayan ya yanki Mudi a hannu. Ganin Gwamma ta faɗi ƙasa kamar mara rai ya sa suka arce. Ba a daɗe ba aka kai wa Malam labari ya dawo. Aka kai ta asibitin cikin gari. Satinta ɗaya suka dawo duk ta fita hayyacinta. Mai hali baya fasa halinsa. Tana cikin ciwon ma bata daina rashin kirkin ba. Hakan ta ci gaba da yi wa Malam abin da ta ga dama. Sai da ta yi wata ɗaya sannan ta warke. Nan ma ta kuma saida akuyarta wadda ita kaɗai ta rage mata ta tafi gurin boka. A dalilin zuwanta gidan bokan ne mota ta buge ta, wanwar ta yi a titi. Ba don ta na da nisan kwana ba da ta shura. Nan aka kai ta asibiti. Gashi wanda ya buge tan ya gudu. Ganin yadda ƙafarta ɗaya ta dagargaje aka yanke, ta ci kuka ganin ta dawo gurguwa. Satinta ɗaya da fitowa a asibiti. Malam ya zaunar da ita yana mata faɗa kan ta yi hankali ta dawo matar kirki. Tashin farko ta lailayo ashar ta danna mai tare da ambato babarsa da ta daɗe a kushewa ta zaga. Har kuka yayi, shi kam ya ce in dai ita ce autar mata ya sake ta, ba zai iya zama da ita ba. Ta ɓata tarbiyyar 'ya'yanta. Dije duk ƙauyen nan ba wanda take shayi. Ga faɗa da maza, ko ita Gwamma ɗin ce tai mata magana zaginta take. Duk halin Gwammar ta kwashe sarai. Malam sau biyu yana sa ta makaranta tana cire kanta. Mudi kuwa ya zama abin da ya zama, baya kwana a gida ma. Ba irin faɗan da Malam bai mai ba kan ƙin karatu da sana'a, ya ƙi, har kai shi gun bakanike yayi don ya dinga koya ya ƙi. Duk sa'anninsa sun san me suke, wasu ma sun yi aure. To ta riga ta ɓata musu tarbiyya. Hansai ta ja numfashi, Allahu akubar, wanda ya ɗau duniya da zafi haka za ta zo mai. Jummai ta ce yo ai duniya ta fi bagaruwa iya jima. Wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to nasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Hansai ta ce to yanzu tana ina? Jummai ta ce tana gidan Iya, sai ma kin ganta abin tausayi. Ga ba ƙafa duk ta rame. Iya kam sai hantara ce ke shiga tsakaninsu. Dije kuwa ko kallonta ba ta yi balle ta taimaka mata, sai dai yawo kawai. Wataran haka za ta zauna da yunwa, sai Iya ta samu take bata. Hansai ta ce Allah ya kyauta. Ya kyauta. A daidai time ɗin Baba ya dawo, ya yi murnar ganin Hansai. Don Hansai har da kuka ta yi saboda ganinsa. Baba ya zauna ya ce Allahu ƙadirin alaman ya sha'u. Tabbas abin da Allah ya shirya babu makawa sai ya faru. Ya kalli Jummai, jiya ban gaya miki dalilin dawo da Hansai ba ko? To dama dalilin dawo da ita shine an ga iyayenta na asali. Jummai ta miƙe tsaye tare da dafa ƙirji. Da gaske Malam? Kai alhamdulillah. Ita kam Hansai suman zaune ta yi. Kusan mintuna ta ɗauka sannan ta ɗago kai cike da hawaye. Ta ce Allahu akubar. Baba ya ce ki gode wa Allah. Hansai kan cinyar Jummai ta ɗora kanta tana matsar hawaye. Jummai ta ce Malam, to ya abin ya kasance? Ta ya aka same su? Dariya ya yi, ai ke dai Jummai bar ikon Allah. Shekaran jiya sarkin kasuwa ya zo mani da maganar. Ina gona ya je can, da yake kin san ni bana zuwa kasuwa. To ya zo mani da maganar.
Wani bawan Allah da ya zo daidai babban titin nan mai kuɗi da shi, yana kuka a cikin motarsa.